Babban malaminmu, Yesu, babban malaminmu.
Da na Ruhu Mai Tsarki, amin. ‘Yan uwana cikin Kristi, yau ita ce Lahadi ta uku ta shekara a sashi na uku. Kan maganarmu cikin karatun da muka ji ita ce Allah na magana da mu. A karatu na farko daga Nehemiya Sura 8 aya ta 2 zuwa 6 da kuma 8 zuwa 10. Mun ji labarin abin da ya faru sa'ad da Ezra firist ya tashi ya yi karatu daga Attaura. Mun ji an yi wa maganar Allah hidima. Na farko, an shirya dakali na musamman, a kansa ne Ezra firist ya hau ya yi karatun. Na biyu kuma, wasu jama'a mun ji an ce sun tsaya dama da shi, wasu sun tsaya hagu da shi sa'an da yake karatun. Ya nuna muhimmancin da aka ba maganar Ubangiji. Sa'an da yake karatun, jama'a sun natsu, sun mai da hankalinsu suna sauraron shi. Bayan an gama an fassara musu, gaba ɗaya aka tashi. Tare da shi Nehemiya wanda yake mai mulki da sauran shugabannin jama'a. Sauran jama'a kuma da suka saurara maganan, abin ya taɓe zukatansu, suka fara hawaye suna kuka. Ya nuna kenan maganan Ubangiji ya samu mazauni a cikin zuciyarsu. A koyaushe Ubangijin Allah na magana da mu ta hanyoyi daban-daban cikin rayuwarmu na yau da kullum. A cikin bishararmu na yau, daga bishara ta Luka, Sura ta 1, aya 1 zuwa 4, da kuma Sura ta 4, aya 14 zuwa 21. Mun ji labarin abin da ya faru sa'ad da Yesu ya tashi ya yi karatu a majami'a. An mika mai littafin Annabi Ishaya, ya buɗe ya karanta. Kuma cikin karatun ya nuna mana asalin dalilin zuwansa cikin wannan duniya, domin ya kawo mana ceto ta hanyoyi daban-daban. Ya gama karatu, mutane sun natsu suna sauraronsa. Bayan haka ya ce musu, saƙon nan ya cika a kunnuwansu yanzu da suke ji. A kowane rana, Ubangiji na magana da mu ta hanyoyi daban-daban. Me ya kamata mu yi? Kira ne gare mu mu saurare shi. In kuma mun saurare shi, menene amfanin maganan Ubangiji a cikin rayuwanmu? Zaburanmu ta faɗa mana daga Zabura ta 19 cewa, "Ya Ubangiji, kalmominka ruhu ne da kuma rai." Ya nuna kenan sa'an da muka saurari maganan Ubangiji, za mu samu ruhunsa, za mu kuma samu rai. In mun samu ruhunsa, mun samu rai. Me za mu zama kenan? Mun zama ‘ya'yan ikkilisiyarsa, mun zama membobi ne na ikkilisiyarsa, gabobin jikin Yesu, wato ikkilisiya. Sakonnin nan fa mu san cewa ba kowa ake ba ba, sai dai waɗanda za su iya fahimta. Kuma kafin mutum ya fahimta, dole ne sai ya saurara. Sa'an da muka saurara muka fahimta, mun samu Ruhun Ubangiji da kuma ransa. Mun zama membobinsa, mu san cewa akwai aikin da ake ba kowannenmu. Kowanda namiji na da aikinsa, kowanda mace na da aikinta. Kuma ya kamata mu yi ayyukanmu daidai gwargwadon baiwan da Allah ya ba mu. Ta haka ne za mu sa ikkilisiyar Ubangiji ta ci gaba. Kar wani ya ga cewa wani yana da kasawa ko ko wani ya fi wani amfani. A'a, ba haka take ba. Kowa na da nasa amfani. Kamar yadda aka kwatanta mana da jikunanmu. Gabobin jikunanmu da ke da amfani su ne aka tsare domin suna nan Karfi bai ishe su ba, kamar akwai kasawa. Misali, cikin jikunanmu muna nan da zuciyanmu, hantanmu, fufunmu, suna da mahimmanci sosai, amma duban yanayinsu akwai kasawa. Shi yasa aka ajiye su inda aka tsare su domin kar komai ya haɗu ya faru tare da su. Sauran da ke waje, kyansu bai kai na wa'yancan ba, amma duk da haka sa'an da muka gyara su, su ma suna nasu amfani. Sabili da haka ne ake kira gare mu, kada mu dubi kowa kamar shi yana da kasawa, domin komai ta yaya Ubangiji ya yi kowa, ya ba kowa baiwa daidai gwargwado. Tsare domin suna nan karfi bai ishe su ba, kamar akwai kasawa. Misali, cikin jikunanmu muna nan da zuciyanmu, hantanmu, fufunmu, suna da mahimmanci sosai, amma duban yanayinsu akwai kasawa. Shi yasa aka ajiye su inda aka tsare su domin kar komai ya haɗu ya faru tare da su. Sauran da ke waje, kyansu bai kai na wa'yancan ba, amma duk da haka sa'an da muka gyara su, su ma suna nasu amfani. Sabili da haka ne ake kira gare mu, kada mu dubi kowa kamar shi yana da kasawa, domin komai ta yaya Ubangiji ya yi kowa, ya ba kowa baiwa daidai gwargwado. Don haka ne kowa ya yi kokari ya yi amfani da baiwan da Allah ya basa, da baiwan da Allah ya bata, don mu ga yadda za mu gina ikkilisiyar Ubangiji. Kar a rena wani, kar a girmama wani fiye da kima, sai dai a ba kowa gwargwadon girman da Allah ya basa, a kuma bar kowa da kowa ya yi amfani da baiwan nan cikin hanyar da ya kamata. Baiwan nan fa ba abu ne da za mu ɓoye ba, a'a, abu ne da ya kamata a yi amfani da ita domin cin gaban ikkilisiya. Don haka ne muke roko, sa'an da Allah ya ba mu wannan baiwan ta sauraron maganansa da muka yi, mu yi amfani da shi domin cin gaban ikkilisiya, domin cin gaban duniya gaba ɗaya. Ta haka ne sakon nan da Yesu ya kawo mana zai samu mazauni a cikin zuciyanmu a kuma duka duniya. Fatanmu shi ne sa'an da Allah yake magana da mu, bari mu saurare shi mu kuma yi amfani da kalmominsa a cikin zukatanmu. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji Allah, mai kowa mai kome, mun gode maka da alherinka da kaunanka zuwa gare mu. Muna rokonka ka sa mu mu kasa kunnuwanmu duk sa'an da kake magana da mu ta hanyoyi daban-daban a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Yanda za mu ji sakonka, mu rike shi a zuci domin ya ci gaba da zama ruhunmu da kuma ranmu, mu kuma yi amfani da shi ta gina ikkilisiyarka mai tsarki. Wannan mun roka cikin sunan Yesu Kristi mai cetonmu. Amin. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.